Qur'ani, babun darajar Qur'ani, babun hasken Qur'ani, babun ceton Qur'ani, babun girman Qur'ani, babun buwaya Alqur'ani. Ɗauki wannan littafin. Wallahi in ka ɗauke karanta a sannan zaka san to ba in koma gun Qur'ani kawai in tare. Allah da kana ɗaukar su haka haka. To sai kaga ashe shine duniya, shine lahira, shi Alqur'ani mai tsarki. Annabi ya taɓa fitowa ce kai wa ke so hira da Allah, kana faɗa Allah yana faɗa, suka ce ga min ce ku karanta Qur'ani, hira kake da Allah. Kai manzo Allah sai ya ce alƙiyama baƙa ce wulik, ta fi baƙin gawai duhu alƙiyama. Ƙirjin al'arshin Allah kuma ya fi hasken ranar nan 70,000 saboda haske gau take. Amma sai wani abu danno daga nan a arsat sai to ɗau ya haskake al'arshin ya disashe ta mata baki, shi kaɗai ake ganin haskenta a saman al'arshi da ƙasa. Sai mala'iku su ce ah waye wannan da sauran mutane, a ce kai Jibril ne ya bayyana, Mika'il ne, Israfil ne, Azra'il ne, ba su ba ne, Annabi Ibrahim ne, Musa ne, Isa ne, Nuhu ne, Annabi Muhammadu ne. Alaihi salam. Sai Allah ce Jibril sanar. Sai Jibril ce ya ku taron mala'iku da annaba da mutane, ba mala'iku ba ne ba annaba ba ne, mai wannan hasken Alkur'ani ne mai tsarki, ku kalli nan. Sai ya juye ɗau, sai ya koma balarabe sabotar la ilaha illallah. Ka ji Qur'ani fa a ranar ya taho yana wata irin takama, baya tsaya ko ina sai gun la ilaha illallah. Ya je gun zatin Allah, tunkin Allah, tsuran Allah gashi. Qur'ani zai ce rabbi ka ce a wannan ranar zaka bance, to Allah ya ce gaskiya ne, a cikin ka nace inna Allah la yukhlifu mi'at, ba na saba alƙawari. Qur'ani ka san naka? Sai ya ce na sani. Sai ya ce tafi ka ɗebo. To idan Qur'ani ya taho, la ilaha illallah, wato a daure a koma karatu, a yi karatu ko izu ɗaya kai, in kai izu ɗaya tak, to a ranar za ka samu ino al'arshi. Ba haka annabi ya ce Qur'ani zai to ɗauko mai izu ɗaya, mai izu biyu, mai izu uku, mai izu biyar, mai izu 10, 20, bare kai nisfi 30 ƙala, bare kuma kai daga alifin zuwa sinun, daga alif lamin zuwa minal jinnatu wan nas. Qur'ani ka san alhamdulillah, duk danginka ma ba dan wuta, duk danginka ba dan wuta, an kaga dan wuta mushriki ne. Amma musulmi shi sa tun daga farkon Qur'ani zuwa ƙarshe Allah bai ce musulmi dan wuta ba ne, ko akwai gun? Ni dai ban gani ba, sai dai ku na ga kuma. Allah ba inda Allah ya ce musulmi zai shiga. Kana sallah guda biyar, ka yarda da Qur'ani, ka yarda da Annabi Muhammad, to me zai kai ka wuta? Ina ruwanka da ita? Ta je can ta tsarin ta, kai ma kana can gun Annabi Muhammad, kana cikin aljanna. To haka ake so rayuwar ɗan adam ta zama. Qur'ani zai zo ya ɗauko mai izu ɗaya tak, shi ko wanda ya rubuta Qur'ani alarama kenan ko? To shi wannan annabi sai ya ce alqur'una hum ahlu baitullah, su wa'annan yan ɗakin su Allah ne ma. Wanda ya rubuta Qur'ani da ka aya 6,666 tana kansa, ɗan ɗakin su Allah ne. Kuma mun san Allah bai da ɗaki, to yana da ɗaki? Amma dai in nuna ma girman mai karatun Alƙur'ani. Yanzu ne aka nuna masu karatun Qur'ani. Da mu muna yara, zan yi shekara 40 ai, ko na fice. Muna ɗan shekara 10 a baya, wallahi idan malamin Qur'ani to sai ka cire takalman ka haka, ka haɗe su ka riƙe, kan ya zo ka faɗi ƙasa ba ka kallon idansa, saboda girman da Allah ya bashi. Amma yanzu ne masu karatun Qur'ani an ma rena su, Allah ya rena su. A daga nesa ba akar makalla adala haka za ga an masa adabo ake masa. To kaga ma haddacin Qur'ani ta kai an nema haka, ai kaga an yi wulakanci. Eh, bai kamata ba, yana da kyau a girmama su. Allah zai ce da Jibril, wannan yaron da ya izu ɗaya waye sa shi? Sai a ce babansa ne ya sa shi. A ce waye baban nasa? A sunan baban Awwalu. Awwalu yana rana, yana fama da bala'i da musiba. Sai a ce kai Awwalu zo. Ana kiransa, idansa idanan talo talo, kirjinsa nan kip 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 kip, kamar zuciyarsa ta fito. Ya zo gaban Allah ya faɗi. A tambaya ce kai me yasa ka sanar da ɗanka izu ɗaya? Sarki ya tabbata ga Allah, na sanar da shi ne dan ya karanta a sallah kuma ya tilawa a haka, ya ɗoye takara, ya arhamar rahimina, ya hana idansa bacci na hira da kai. Sai Allah ya ce a tambaye shi baban Awwal, shi baban yaron, waye babansa? Shi ma ubansa ina can rana. Sai Allah ya ce wannan yaron ya ciro akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin an akabirin. Sai ya ciro kaka 40 wannan yaron mai izu ɗaya tak. Sai Allah ya ce a tara mun su, ana a tara. Sai Allah ya ce ina uwar yaron?
Ce uwa yaro tara nan, Allah ce ita ma ta ciro uwa 40. A rinka ciro uwa sai an ciro 40 ga 40 ga 40, nawa kenan? Sai Allah ce wannan yaro mai izu ɗaya mun bai ceton mutum 80 su tafi aljanna ba tone tone ba hisabi da ceton Qur'ani, ku nan sai aljanna. Da Allah in ba karanta ba za ka ci yatsa ba, kafa ma ba ka cije ta ba a ranar. Allah to isa kuma shi karatun Qur'ani ba a girma da shi, ba a girma da shi. Duk inda ya kai annabi ya ɗebo matasa ana tafiya, sai aka tada tsoho ɗan shekara 63 ana biya ma huruful hijaiya, alifun ba'un. In aka ce alifun sai ce aluhun, bakin sa ya burma. Sai sahabbai ka ce ya Rasulullah ya makara. Ce a'a, bai makara ba, ga mala'iku nan Allah ya turo su kewaye gun, in ye ba daidai ba su rubuta ma daidai, neman ilimi ya je yi. Ka ji tsarin karatun Qur'ani, kana faɗa ba daidai ma kai baka shina ba, lada mala'iku suke rubuta maka. Amma da aka yi gaba sai ga matasa, annabi ce da sahabbai kun ga wanda suka makara nan ga su nan. Sai aka tar suna shaɗaran wannan dikarta da ludo. Annabi ce ga makararru nan ku tsaya ku ga su kuma makaryata. Shi yasa karta ko ta wasa ce, kar ka sake ka taba ta da hannunka, daidai kake ka dana hannunka da jinin alhanzar. Ka je kasuwa ka ce a baka kitabul kaba'ir, manya-manyan zunubai. In an baka ce da Allah buɗo ma babin shaɗaran wannan di kawai, ka ja hadisan annabi Muhammadu. Wallahi in dai ka gasgata manzon Allah, ka daina taɓa karta da ludo kuma ka daina kallon su. Ka san yanzu ana human right ne, za ga mutum ya kamata ya bar abin da ya kamata ya bari sai ya ki, saboda wai shi kawai rayuwarsa zai. Rayuwa ta addini ita ce rayuwa, rayuwar da ba ta addini ba ka rabu da ita, wanda ta fara fa ƙararriya za ta zama. To ƙarshen mu'amala wallahi waɗannan masu karatun Allah zai tara su a guda, sai ka ga ga ka ga Annabi Ibrahim, ga ka ga Annabi Musa, ga ka ga Annabi Muhammadu, ga ka ga su Jibrilu, manyan mala'iku duk ga ku. Sai Allah ya ce a rufe ƙofa, a rufe ƙofa. Sai Allah ya ce ina annabi Dawud da dan Aisha? Ya ce ga na. Allah ya ce ka karanta tabarakan lazi biyadihi mulk. Ya tashi irero ta a ji daɗi a shiɗe. Sai ya gama Allah ya ce ina annabi Muhammadu? Ya karanta baha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Yazo irero duk rigiman nan da Fir'auna da Annabi Musa, ya rero ana ji a ji daɗi. Sai Allah ya ce to Jibril sanan ni Allah zan karanta Ar-Rahman allama al-Qur'an. Ba wanda zai shiga wannan walima wallahi sai wanda ya karanta Qur'ani. Ko an baka aljanna ba ka shiga can ba. Kaga yana da kyau yan uwa, abin da yasa ne wannan tsokacin, duk da na ga kuma malamai ne, yana da kyau idan mutum yana karanta abu to ya ƙara hoɓɓasa, ya ƙara himma, idan da riƙe wannan abun kakka. Shi dama Qur'ani ba za a biya ka a nan duniya ba, ba a ba biya. In karantarwa kake kalla Allah kai sadaka jariya kawai. In dan a biya ka ne to wallahi ba za ka yi ba. Ni ma na yi karantarwa, na ga yadda ake fara matsala. Allah, na ga yadda ake matsala. Za ka saukar da yaro Qur'ani tun daga farko zuwa ƙarshe, iyayensa ba za su iya baka 50,000 ba. To ka gani, ka ga da matsala kenan, sai dai ka yi dan Allah kawai shi kenan. To ƙarshe annabi Muhammadu, sai Allah ya ce annabtarsa ta shafa duk wata annabta, ba wani annabi a duniya gabas da yamma kudu da arewa, kuma Allah ba zai aiko da wani bayan manzan Allah. Kaga magana ta ƙare. Kuma annabi ya tadda duniya jahila da ƙiƙiya kurma bebiya, duk duniya kaf ba a cewa la ilaha illallah. Sadda manzan Allah i bayyana, kamar inda na faɗa, tafiya annabi Isa shekara 555 Allah ya rufe annabta. Maka cikin Ka'aba gunki ne 365. Duk inda annabi ya sai ga an sa hoton Lata ko Uzza ko Hubal, Manata, Ya'uka, Buwana, Nasara, wayannan gumakan duniya da duk Qur'ani ya zo mana da su. Sai suke da wayannan su ne allolinsu. Bayan fa mutum ne ya saba Allah, sai aka yi maski aka shafe shi aka mai da shi dutse. Sai suka ɗauki dutsen suka ce kuma shi ne Allah. Akwai jahilcin da ya fi wannan? Kuma Allah ya yi wani ikirari a Qur'ani, har yanzu ba bi Allah amsa a duniya ba. Ya ce inna Allah la yastahi ay yadriba mathalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Idan an tattaro annabawa gaba ɗaya, mala'iku gabaki ɗaya, da mutane gaba ɗaya, da aljanu gaba ɗaya, su ba da fasaha da basira, su tattara guɗe, Allah ce su kamar kuda, su yi masa kayan ciki, su san abincinsa da abin shansa, ya ji bacci su sa masa farkar da shi, ya tashi su tashe shi, ya saukar su suka saukar da shi, su kashe shi su raya shi. Allah ce in an samu mai wannan to shi ba Allah ba ne, ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa.
In ko ba za a iya kuda ba, in an haɗa annaba da mala'iku da mutane da alto, a zo a bi shi a yi tafiya kawai. Ba yasa duk wanda Allah ya tsamo kai imani ba, to riƙe Allahnka da kyau. To haka ne ai, riƙe Allahnka da kyau, ko gama lafiya ka tattara yan komatsanka ka tafi gunsa. To haka ake so ai. Saboda haka Annabi Muhammadu, Allah subhanahu wata'ala ya yi wata irin mazaya, wata irin martaba, wata irin daraja wacce a sama kaf ba kamarsa, a duniya ba kamarsa. Kai da Allah ya tashi nuna kadarin Annabi Muhammadu, sai Allah ya tara arwahun annabawa kafin jikinsu, rayuka kenan. Allah ya tara rayukan mala'iku kafin jikinsu, Allah ya tara rayukan mutane kafin jikinsu, Allah ya tara rayukan aljanu kafin jikinsu. Allah ya tara su a can sama. Sai Allah ya ɗauko ruhin Annabi Muhammadu, sai aka ajiye shi. Ga ruhin manzan Allah, ga ruhin annabawan nan gaba ɗaya, ga ruhin mala'iku gaba ɗaya, ga ruhin 'ya'yan Adam tun daga kan Annabi Adam har zuwa ƙarshen ya ko ɗa nan gaba da za a haifa. Allah ya fitar da ruhinsa ya tara a wajen. Allah zai nuna musu waye manzan Allah, sai ya ce da su alastu bi rabbikum, annabawa, mala'iku, mutane, aljanu, shin ba ni ne ubangijinku ba? Aka rasa mai ba da amsa. Mala'iku suka kasa magana, annabawa suka kasa, mutane bare mu fara hula. To annabi ya kasa ba da amsa, waye kai a wajen? Kaga ba kai a wajen. Sai ruhin Annabi Muhammadu sai ya motsa, yana motsa sai ya zuhuri, sai Allah ya buruzi. Sai annabi ya motsa a ruhinsa, sai ce bala anta rabbuna, haka ne ai kai ne ubangijin namu. Allah ce na rantse da zati na, na san a halitta kaf a sama ko a ƙasa ba mai bin amsa sai kai kadai. Je ka ka shiga cikin joninka, ka san jonin annabi Allahu ne. Je ka ka shiga cikin joninka. Hasken manzo Allah ya rinka wata irin tafiya, ina sai ya je cikin ha'un la ilaha, wannan ha'un din yana zuwa ruhin sai ya shiga wannan waje. Ina shiga sai Allah ya mutsuka wannan ha'un din, sai ga mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito. Tana fitowa sai Allah ya taba dalin sai ta zama Rasulullahi. Sai Allah ya ce sunana ne guda ɗaya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Shika-shikan musulunci guda nawa ne? Guda nawa ne? Na farko ba me ya shaida? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Ɗaya ne ko biyu ne? Ɗaya ne. Sunan Allah da annabi ne, ya ce na layyace ka a cikin suna na ɗaya ne. Shi sa can Allah sai ce wallahu wa rasuluhu a haqqun ayyardu in kanu mu'minina. Ni da manzo gaskiya ne, ku yarda da ɗaya. Wanne zaka ɗauka? Annabi Muhammadu. Ka ci da wuri, na baka maki. Annabi Muhammadu shi ake ɗau. Da zaka ce Allah kai muka ɗauka, ka faɗi. Muradin Allah manzon Allah ne. Ko kai yanzu Allah ya baka kyauta annabi, to ya baka duniya ya baka lahira. Amma kaga in aka zare ma Annabi Muhammadu, to wallahi an raba ka da duniya, ka zo a banza, za ka je lahira ka kare a banza, ka zama dan wuta. Shi sa ka ji da Allah ya tashi a tsarin mulkin Allah, a tsarin addinin Allah, yanzu sai muka gano ma ibada Allah ba ta yiwa sai da Annabi Muhammadu. Idan akwai wanda ya taɓa bauta wa Allah a sama ko a ƙasa ba manzan Allah a ciki, ya ɗan laɓe a can kwanan ya rubuto min takarda ya ce ga wata bauta ta Allah da za a yi ta ba annabi Allah zai karɓa, zan ce ga Qur'ani. To ai mu da shi muke kafa hujja Qur'ani. Addinin Allah ba yiwa sai ka sa manzan Allah a ciki. In ba annabi addini ya rushe. Amma tsaya an gaya ma wani abu, me ya fi girma? Sallah ce ko? To duk Qur'ani bayan da Allah ce kai masa sallah raka'a biyu, ba kai sai ka ita ba. Duk Qur'ani tun daga alifin zuwa, tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, baka isa kai inda Allah ya ce kai masa sallah raka'a biyu ba ta asuba. Ko ka mun azhar, la'asar, insha'i, magariba a Qur'ani kan babu, tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu. Sallan nan da kaga dai girmanta, in na ce da malami duk girman aran ma na ce akar makalla fitan mun da sallah raka'a biyu a Qur'ani, zai ce eh babu. Shi yasa ba suratul salat a Qur'ani, amma akwai suratul Muhammadu. Dan wai ka san tafiyar da manzon Allah za a yi ta. Da muna maulidi nan sai a rinka cewa ai ba hujja, wai mu ne ba mu da maulidi, ka ce ba mu da hujja, muna da duma-duman littattafai mujalladai. Na sha cewa in kana so ka ga maulidi, ɗauko Muhammadu Rasulullahi, je ka kasuwa ka siyo, yana nan ana siye da shi 2,500. Ka ga tun maka tana daji da yadda Allah ya maulidin ma a sama da duniya ta karɓa.
Ka je ka ɗauki Mawahibul Ladunniya, juz'i 40 ce, ka ɗau juz'i guda uku, na ɗaya, na biyu, na uku, ka ga inda Annabi Muhammad yake. Ka je ka ɗauki Habibi ya Habibi Rasulullahi, ka karanta ka ga inda manzon Allah yake. Sannan ga irin su Anwarul Muhammadiyya, ga Nurul Anwari, sannan ka ɗauki irin su Qali Iyad Ashafa, sunanta Ashfa'i. Duk wa'annan littafan sun zo ma da maulidi da Allah ne ma ya fara yin maulidin, ba ma mu ba. Mu daga ba muke, me muke yi anan? Shi da Allah da ya abubuwa iri-iri, kala-kala, sama ta yi, duniya ta karɓa. Shi sa muke cewa mu littafi za mu gaya ma. Ka je ka duba ka ga yadda manzon Allah yake. Shi sa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, sallah kanta tana jikinsa, kuma tun daga farkon sallah duk girmanta har izuwa ƙarshe sai da Annabi Muhammadu za ta karɓu, in ba shi ba za ta karɓu ba. Amma ban baka headline tukun ka ji, ko da wani zai tambaye ka, ka ce wani ne Ubala Adakawa ya gaya maka haka. Ai to ai ka san mu akan manzo Allah dama anan muke taka rawa. Tun da duniya take ba a taɓa yi wa Allah kiran sallah an yi sallah ya karɓi sallah ba. Duk wani annabi ya taɓa kiran sallah ba. In ka bannan ka je ka tambayi wani malamin, ka ce wani ya ce wai ba a taɓa kiran sallah a duniya an wa Allah sallah ba tun daga zamanin Adam har zuwa kan Annabi Isa, zai ce ma eh haka ne. In ya ce akwai, ka ce a wani littafi, ni na ce ba littafin. Ba a taɓa yin iƙama gaban Allah an ce sau an yi rero iƙama Allah ya karɓe ta ba sai a zamanin Annabi Muhammad. Shi kadai Allah ya ɓoye wa'annan, ya ce kai kadai za ka yi wa'annan. In bar da shi ba wanda Allah ya wajabta wa'annan, ya ce kuma a yi. An gane ko? Saboda haka Allah subhanahu wataala wannan kyauta ba kowa yawa ba, manzan Allah yawa. To saboda haka in ka duba za ga cewa kiran sallah da aka hijira daga Makka aka da Madina, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, me za mu yi ilan mu sana a tare aiwa Allah bauta da an ji a ce ga kiran Allah can? Sai manzo Allah ce ku bani shawara. Sai Sa'adu sai ya ce ya Rasulullah, da ni dan farauta ne, amma da aka aiko ka sai muka bar farauta muka zo mu taya ka a kafa la ilaha illallah. Sai ya ce gaskiya ne, a farauta ban manta abu ɗaya ba ya Rasulullah, ban manta busa ƙaho ba. Ya Rasulullah, a bani ƙahon barewa in hau mun barin ka wannan in lokaci ya irera kowa ya to. Sai annabi ce a'a, ai busa ƙaho a cikin masallaci. Ya ce ka a busa ƙaho, Yahuda ne za su rinka busa. Sai wani ce to ya ma'aikin Allah, ga wata shawara, a ɗau ƙarfe da ƙarfe a ban hau kan talli tudu haka in kaɗa kyalan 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 da an ce a nasara ne za su. Wani cewa ma'aikin Allah, a haɗa wuta man da an gani a toce majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an hura ba. Ya ma'aikin Allah, ba mu shawara. Ya ce ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mai kiran sallah mai sallah. Wannan kiran sallah da muke yi duk duniya da ake yinsa baya cikin Qur'ani kaf. In ka duba Qur'ani ba kiran sallah. Kaga dai girma irin nasa. Kuma shi kiran sallah baya hadisin manzon Allah. Mafarki ne na Sayyidina Umar bin Khattab da Abama Haruza da Abdullahi da Akaramal Ajalani suka yi mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba. Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iya nan aka kiran sallah a mafarki kenan. Sai da Umar sai ya farka, da ya farka ya yi alwala ya zo masallaci da asuba aka yi sallah. Da aka yi sallah ma ce ya rasulul malahimi, ya annabin ɗauki ba daɗi. Ka ji sunan manzan Allah, rasulul malahimi, annabin ɗauki ba daɗi akan adasa la ilaha illallah. Jiya ne mafarki sai ya karanta wannan kiran sallah, annabi ce kai Umar, wannan kiran sallah yayi. Sai ga a karamar ajalani shi ma ya karanto, annabi ce yayi. Sai ga Abdullahi ce ah, duk kun yi baki ɗaya da Umar, wannan mafarki yayi. Sai annabi ce ina Bilal ibn Rabah? Aka kira sayyidina Bilal. Sai manzo Allah ce a karanta ma kiran sallah, ina da murya. A karanta, annabi ce Bilal kai kiran sallah. Bilal ya hau irera kiran sallah, yace Allahu akbar. Sai mutanen Madina gabas, yamma, kudu, arewa aka ce ah, wani abu ake ji mai ƙara. Aka zo aka leƙo aka ce wannan an ji shi Allah ne yake kira. Duk abin da kake in ka ji an ce Allahu akbar, aje ko buta ce in baka ɗauke ta ba ɗauke ta. Idan karatun Qur'ani ne ka ce sadaqallahu azim, ka tafi wancan kiran. Duk abin da kake dai ka bari, Ka je wancan kiran na sarki Allahu. An gane? To kaga wannan kenan. Saboda haka aka yi kiran sallah rana ta ɗaya, aka yi rana ta biyu, Bilal ya hau ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo. Ina shigo ce ya Rasul Allah ce a gaida kai, wannan kiran sallah kuskure ne, ba daidai kuke yin sa ba. A'a, sai manzon Allah ya canja launi, idan sa i kada tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Jibrilu, mu bayin Allah ne masu karɓar gyara, kawon gyara in gyara. Ya ce ya Rasulullah, da gyaran na zo. Allah ya ce ya ji ana kwaɗa ma kira amma bai ga sunanka tare da nasa a kiran sallah ba, dan me haka? Ya Allah ce ka a kuma kiransa a masallaci in ba haɗa ka da shi ba, in an yi sallah a masallacin ba zai karɓe ta ba. A ɗauke ka a jona shi da kai sannan ya karɓi kiran sallar. Da Allah wanda masallaci ne za a kiran sallah ba annabi a karɓa? Ko akwai shi? Sai mu ce kai sauko, Allah ma an kwaɗa ma kira ce baya so. To ai wannan kalmar ba mai girma ba ce, Allahu akbar, Allah ce ka a kuma kiransa in ba annabi a ciki. Jibrilu ya gaya annabi, annabi ce to Jibrilu ni ko ce Rasulullahi a sama ne fa ake yayin ka, nan ban san ka ba ai. Wallahi a sama ne ake yayin ka ya Rasulullahi. Nan sama sai mai rabo ɗaya ɗaya ku ne suke. Yanzu dan wa aka yi wannan taron? To wani yana nan baya so. Akwai bala'in da ya fi wannan? To ai ba ƙarin bala'i ba ne a ce ai taro annabi na ne annabinka ne, kai ka kyamaci abun. Akwai tashin hankali ma irin wannan? Ka gani wannan a sallah, a sallah Allah ya ce sai an faɗa an faɗan sannan zan karɓe ta. Kai in kana da hankali zaka ce to wannan annabin da ban san shi haka yake ba, to yanzu na gano shi, na gano tafiyar Allah sai da annabi Muhammadu, in ba shi ba tafiyas. Aka zo iqama wannan na ce ba annabin da ya taɓa yin ta a duniya. Da aka zo aka yi kiran sallah sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce to ka kirkiro iqama ya Rasulullahi, shine tsaye da sallah. Annabi ya shiru, Jibril ce Allah ya ce ka yi. Sai annabi ce to Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Kaga yayi biyu. Sai ce la ilaha illallah. Sai Jibril ya ce Allah ya ce bate ba. Ce ice Jibril ce Allah ya ce bate ba, kamar da ita furada kai ɗaiɗai ka sa kanka a ciki. Allah ya ce kamar da ita ɗaiɗai ka sa kanka a ciki, haka Allah ya ce da ni. Yana nan a lauhul mahfuz, haka yake a lauhul mahfuz. Allah Allah. Ya shiru. Sai Jibril ce ya Rasulullah ka daina mamakin girman ka fa, girman ka agun Allah ba wannan isan shi. In an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah ya ce in ba a yi haka ba, duk inda za a faɗe shi in ba a jona ka ba wallahi ba zai karɓa abun ba. Annabi ne bai faɗa, Allah ya ce ban yadda ba, sa kanka. Da Allah ya girman annabi yake. Kuma duk masallacin da ka je za ka yi sallah ba za ka sa annabi ba? Dole ka sa shi, ko ka ki ko ka so sai ka sa manzon Allah. In ba ka sa shi ba tafiya ce ba za ta yi wani. Kisa ka ji na ce ba wata ibada da za ka yi Allah sai annabi ya shiga. Kai ba ma alwala ko ba ma yi? To Qur'ani baya sauka yi aiki sai annabi Muhammad ya samu hannu. Tsaya ka ji, farlan alwala guda huɗu ne a sallah a Qur'ani, ba na biyar. Allah sa ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Ba a raman da zai kama na biyar. Sai annabi Muhammad ya ce Allah ya ce ku guda huɗu, to ni kuma ga na uku su zama bakwai. Ko yaro ka tambaya ka ce kai farlan alwala nawa ne, nawa zai ce ma? Bakwai. Allah ya sa huɗu, annabi ya sa uku. Za ka iya zara na annabi? Kuma sai annabi ce bayan wayannan ma ku zo ga wani zan baku, ku kawo buta. Suka kawo, sai wanke hannunsa iya nan guda uku, ce duk Qur'ani babu amma ni na ce ku yi. Wanke nan ma uku, i kuskura baki uku, i shaƙa ruwa uku, i face uku, i ce duk nan ba su a Qur'ani, ni na ce ku yi. Da Allah ka yi saka tsallake wannan wajen? Ba za ka tsallake ba. Shi sa ka ji ana cewa tafiya ta annabi ita ce tafiya. Kuma alhamdulillah mu dama da Qur'ani muke takama. In hujja kake so ka zo sai a kafa ma hujja da Qur'ani, kai ma kafa taka, mu ji iya ina taka za ta je. Mu dai mun ga mun daga Qur'ani farko da ƙarshe, mun ga manzon Allah ne a cikinsa. Ba a cewa kitabu wa sunna? To me kitabu? Qur'ani. Waye sunna? Annabin ne. Qur'anin kuma a nan din annabi aka daga farko zuwa ƙarshe, kuma sunna shine. To ya za a yi? To shine kitabun, shine sunna. Ba shi ba, ai shine duk abin da ka motsa dai shine annabin. Aka zo tahiyyar sallah haka ake subhanallah subhanallah. A duk annabawan baya ba sa tahiyya irin wannan wace miki. Kamar inda nake faɗa, abin da yasa nake faɗa na san za a je a daɗa tambaya.
Ba wani littafi tun daga Buhari zuwa Ibn Majah, ba wani littafi da zaka ɗauko mun a ce annaba sun yi tayya irin wannan, wallahi babu ita. Sai a zamanin Annabi Muhammadu. Ana subhanallah sai Allah ce Jibrilu, kiran sallah mun saka shi a ciki, ba ma so sakan ɗaya a duniya wanda ba a kiran sunansa, ba ma so. Kaji bayan da Allah ya ce sakan ɗaya ba za a yi ba sai ana faɗar Annabi Muhammadu. Ya ce mun sa shi a kiran sallah don duk wani masallaci aka buɗe shi, can lokacin da suka fara can sun gama, can sun gama, can sun fara, haka duniya take kewayawa. Yanzu wasu suna nan, yanzu magariba ce a gun wasu. Yanzu ƙarfe nawa? To yanzu a cana dare ne, tsakar dare ne ma a cana, karewa kenan. Inda can ya faɗi kaza, can kuma kaza ne. To Allah ce ba ma so a sakan ɗaya a duniya sai tana tafiya da sunansa. Yanda muka yaɗu shi za mu yaɗa. To ba gashi ba annabi ya yaɗu ko bai yaɗu ba? Ya yaɗu. Yanzu yayin ƙaunar manzon Allah ake ma, kar ka bari a tafiyar a baka a baya. To wannan kenan. Sannan abu na biyu, sai Allah ya ce mun sa shi a iƙama, to muna so a tahiya ma Jibrilu ka ɗauko shi ka kamun shi nan, ya gaida ni in gaida shi, gaisuwar da imin da wacce ne sai mu sata a gaban mu a sallah, shine ƙarshen sallah. Dan ka san wai farkon sallah da shi, ƙarshen sallah da shi. Kuma sai kan wani ma ɗan zare ya ce da ni, ai wannan assalamu alaika ɗin kamata a ce assalamu alaihi, wai tunda yana Madina, amma aka ce assalamu alaika a larabci wai kamar ga ka gashi. Na ce to ai mu ga mu gashi, au kai yayi ma nisa. To lokacin sallah yayi, saboda haka a nan za a kwana. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya bukatunku, Allah ya faranta muku. Masu wannan majalisi Allah ya saka musu da alheri. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'ud du'a'i, ya wasal a'ta'i.
Ya rafi sama'i, ya sari'ul jazai, ya azima sana'i, ya qadima sana'i, ya kasir wafa'i, ya latif liman sha'u, ya mahmudu, ya ma'budu, ya mashkuru, ya madhkuru, ya ma'rufu, ya muyassar, ya azizu, ya rahim. Wannan gari Allah ya samu albarka. Duk wani abinki Allah ka waje da shi. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo nan na gida na yanzu Allah ya saka masa da alheri. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, mun shi da shi wannan karatu ne albarka. Saboda haka ɗan uwa, sanarwa ta maulidi insha Allah na can Zaria, wanda insha Allah za a gabatar insha Allah ranar Talata ta sama mai zuwa da wannan mai zuwa da ta sama ta insha Allah. Sannan akwai tambaya guda biyu wanda aka kawo kuma insha Allah
Sunan garin na Kankan a ciki ba, saboda akwai waɗanda aka nan da ba za su garin da sunan Kankan.
Kankan Kankan ba a cikin Annabi Muhammadu.
Amma sai ji wani shehi ya ce ba Kankan take ba, kamu kamu
na garin Kankan.
Wani a sai ji, a sai ji wani ya ce ba Kankan take ba, kamu kamu take da manzan Allah.
To in yana yin YouTube sai ya sacin din sunan Abba Graphic TV.
Allah ya saka ba.
Insha Allah tun daga 12 Saboda mu muna kishin
Allah ya saka ba kamar. A taimaka da a taimaka.
Za a je a yi sallah lokaci.
Ana lafiya.
Sacin din sunan Abba Graphic TV ko kuma sai ku ga
Ya isa, ya isa, kai.
Dan ne mu kawai suke wayo wayo mana wato.
Muhammadu Maulana.